Sannu.
Wallahi.
To ya aka yi?
Kwana da yawa ba mu ganka ba.
Wallahi tallahi.
Zumunci yayi wuya.
Na je Lagos ne wallahi. Ka san business din da ake a Lagos yanzu. Wallahi in dai ka bi a hankali ka samu dan kamfai na yan mata. To wallahi kuɗi yake kawowa. Wallahi to safara na yi na safaran kaman buhu 6 na kai. Duk guda ɗaya suna siyan shi naira 70.
70 sakan ne amma.
Sakan ne. A to ai dama sakan suke nema.
Ba san da sabo?
Wallahi sakan ake nema. Dan kamfai in dai ka tattara.
Amma ko abokin baba, wannan sana'a ai bata dace da kai.
Wallahi ai yanzu bana buƙatar sai abu ya dace. Duk abin da ya zo kawai buga shi ake. Wallahi tallahi a buga a kwashi. Yanda ƙasar nan wallahi buga shi kawai ake a kwashi. Ai haka sana'an nan inda za a ji. Wa alaikum salam, sannu. Lafiya lau.
Usman, da Allah in ka gama ka je ka anso min cajin wayata. Ina jira.
To ga gani ko? Da kaman wannan da za a samu, na san dai duk rintsi sai an samu guda 7 ko 70. Wallahi in ka samu dan kamfanta wallahi kuɗi za ka yi. Naira 70.
Yaya ta ce ba?
A to mu fasa in ya kace. Mu fasa, mu fasa.
Ya
To ya aka yi lafiya na ganta kuma a gida kuma ta dawo kuma bayan da na san an aurar da ita.
Eh wallahi wai sun samu matsala ne da mijinta sai suka rabu.
A alhamdulillah. Ai tun da ya sake ta to haɗi za mu nema mata. Wallahi mu nemi wani kansila mu haɗa ta da shi.
Kansila kuma?
Wallahi in kana son ma kuɗinka ne duk kwana duk kwana in ta je za ta je ta dawo gida.
Subhanallah. Abokin baba, kai da ake so ku manya ku ne za ku dinga nasiha akan cewa a duba wanda ya dace ba wai kuɗi ba. Wannan hangen kuɗin duk shi yake kashe auren zamanin nan yanzu.
Wallahi haka ne. Wai ka san business in aka ce dillali, in aka ce mutum ya riƙa adillanci baya duba halal ko haram.
To ai Abokin baba, to dama na ga dai kamar ka ɗan kyasa.
Wallahi kawai. Wallahi.
In ba
Ai tun da na wuce ka san sai dai mutum bai da lafiya wallahi. Wallahi tallahi sai in baka da lafiya.
To ba damuwa in dai kana ciki.
Ai ina ciki tsandam wallahi na faɗa.
Alhamdulillah.
Allah na faɗa.
Alhamdulillah, to zan sanar da ita, zan sanar
Ai ba sai ka sanar da ita ba, kawai mu daura aure a nan.
To shikenan.
In samu abubuwan da ke jikina kawai in baka a daura aure.
Okay, to shikenan.
Wallahi tallahi a samu abubuwan kawai da ke jikina a baka a daura aure.
A dai yi magana a kan daura saboda ka san shi daurin aure.
Dubu na cire la'ada.
Ka san shi daurin aure. Ka san daurin aure baba. Sai an dan bi hanyoyin da ya kamata. In ba kawo 1000 wallahi ba zan yi.
A'a kai ka san mun yadda da la'ada.
1000, kawo Kawo 1000.
Dillalai mun yadda da la'ada. Wai la'adan kenan na cire.
Ina zuwa mana.
Wayo, la'ada.
To wannan dai kamar ni gaga dan ta ɓangare na. Ni na ba da gudunmuwa 100% na yadda.
To abin la'ada.
Gane? To shikenan. To dama yanzu kuma abin da zai faru shine. Ka gane? Kana da wani likita wanda kai da shi?
Eh sai dai waye ne mai maganin basar? Shine yake ba mu maganin basar in mun ji duburan muna fitowa. In wata sa'in ka san in ka zauna sai ka ji gabaki ɗaya baka jin daɗin zama.
Ok, to abin da za a yi shine ka nemi likita na asibiti ba wai na gargajiya ba.
Wallahi.
Saboda kana buƙatar duk wata bayan kun yi aure za ka ringa zuwa kana karɓar magani.
Magani kuma? Sai ka ce zan kamu da basar da typhoid ko malaria?
To ai ita wannan abin da yasa suka rabu da mijinta, wato ya gano ne cewa tana ɗauke da cutar nan ta zamani wato kanjamau.
HIV?
Eh.
To na fita. Dama da na faɗa amma na fice.
A wallahi sai ka aura. Wallahi sai ka aura. Ai ka riga ka yi magana.
A'a wallahi na fita.
Wallahi a zo mana kana ciki tsindin.
Wallahi na fita.
Kana ciki wallahi.
In ba na fita ba hege niki.
Tsaya mana.
Ban kuɗi na kawai.
A ina?
Eh?
Wani kuɗi? Ka riga kuɗi ya shiga aljihuna ka ce in baka. Ina ai baka taɓa je ka na yadda ka fita.
A'a.
Eh tsaya mana. Malam. Lafiya?
Ya Allah da annabi to bara ba asara.
A raba asara a ina?
Eh.
Za ka aura ko ba za ka aura ba?
To ka kawo mun dan kai biyar. Ka kawo biyar kawai.
Subhana rabbi, za a daura.
A dan Allah a ga a daura.
A wallahi Rabbana atina fid dan iska kawai.
A na fasa.